Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aisar ganin sun yi tsaye suna kallon sa ya sa ya ja tsaki kafin ya ce, "Are you guys deaf? Ko ba ku gane horn ne?" Sosai abin ya ba wa Sadi haushi. Jin mutumin nan yana yi masu Fadila masifa, su kuma suna tsaye sun yi shiru. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Aiko a hassale ta jiyo, suka yi ido huɗu, kallon kallo suke yi, cikin masifa ta ƙaraso gabansa tana faɗi, "Idan mu kurma ne, kai kuma menene? Kana driving tsabar ba ka san dokan tuƙi ba, amma kana making call, ko kuma cewa aka yi har kan shoulder. Kana driving tsabar baka san dokar tuƙi ba, amma kana making call? Ai da ka bi ta kanmu, da ka fi burge ni." Da mugun mamaki Aisar ke kallon yadda take masifa. Murmushi ya fito daga cikin mota ya ƙaraso gabanta, yana sanye da T-shirt na kakin Land Army da baƙar tirikwata. Duk suka bisa da kallo, banda Sadi da ta wani haɗe rai ta riƙe ƙugunta. Kai ka ce dukan tsiya za ta yi wa mutumin nan. Har gabanta Aisar ya tsaya kafin ya ce, "Kika ce da na fi burge ki?" Ya wata murmushi kafin ya ce, "So, you have a crush." "What? Ni? Allah ya kiyaye ni wallahi. I have never seen a distinguished mutum kaman kai ba a rayuwata." Ta ja dogon tsaki za ta wuce ya riƙo gyalenta. Fisgewa ta yi ta ce, "Da Allah malam, kar ka sake riƙe min mayafi." Ya matso da fuskarsa kusa da tata ya ce, "Ko kuma me? Me za ki iya min?" Nan fa su Fadila suka matso suka shiga ba su haƙuri, suna jan Sadi. Murmushi ya ce, "Kin ci darajar ƙawayenki, da yau kin gane kuranki yarinya, da kin yi front job yanzun nan." Dogon tsaki ta ja tana fisge hannunta daga rikon da su Rashida suka yi mata ta ce, "Kai kana tunanin zaka iya sa ni wani abu ne? Wallahi kayi kaɗan ka yi punishing ɗina, ƙaryar kakin jikinka kake yi." Daidai nan Malam Aminu, lecturer a school ɗinsu, ya ƙaraso wajen, yana faɗin, "A'a, maybe what is going on here?" Aisar ya yi murmushi ya ce, "Ba komai friend, na yi new catch ne a school ɗinku." Dogon tsaki Sadi ta ja ta ce, "Da Allah ku zo mu tafi." Malam Aminu ya bi su da kallo sanda ya ga irin hararar da Sadi ta watsa wa abokin shi. Rai ɓace ce, "Wai me ya haɗa ka da yaran nan? Ka san fa student ɗin ba wai kunya bane da su." Aisar ya yi murmushi kawai ya miƙa ma Aminu hannu suka gaisa. Aminu na murmushi ƙasa ƙasa ya ce, "Ko dai ka zo musu da hali ne?" Aisar ya yi murmushi ya ce, "Sanin da kai min a da kenan. I have changed completely. Anyway, mu ƙarasa." Nan suka wuce. Har lokacin Aisar na hango su Sadi har suka ɓace maganinsa. Hanifa, Sumi da Shema ne zaune a falon Momi. Da yake Shema ta biyo Sumi daga school sun ƙaraso gida. Hira sosai suke yi da ganin sun yi kewan juna. Momi ce ta fito ta zauna, ta ji daɗin ganin girls ɗin nata a haka. Ta shige tsakaninsu tana faɗin, "Bari na yi taking place ɗin Sadi." Gaba ɗaya suka sa dariya suka ce, "Ayya Sadi, ƙawar masifar hani. Da tana nan da yanzu an kasa hali." Mami ta yi murmushi a ƙasar ranta kuma tausayin Hanifa ne zalla. Shema wuni ta musu ranar bata tafi ba sai wajen Magrib Safi ya zo ya ɗauke ta. Washe gari Samir ya tafi, su Hanifa da Sumayya har airport suka raka shi. Abba da Mami sosai suka yi masa godiya, suka yi exchanging phone number don yanzu an zama ɗaya. Gaba ɗaya ya kasa ko fita balle su haɗu da Abba, bai san ta yadda zai bullo wa al'amarin ba. Agogon da ke manne a falon sa ya duba ya nuna ƙarfe 11:12. Fuzar da iska ya yi ya miƙe ya nufi sashen Inna don ya san ita ce kawai zai samu ya yi convincing ɗinta ta sa Abba ya janye ƙudurinsa. Shiru ya samu sashen Inna babu kowa, nan ya tuna ashe fa ta tafi islamiyyar su na tsofaffi da ake musu da safe. Gajeren tsaki ya fito ya nufi sashensa. A hanya ya hangi Hanifa dawowarsu kenan daga airport. Malam Haruna ya dawo da ita gida, ya sauke Sumi a school. Tsayuwa Haidar yayi jikin garu. Tana ƙarasowa Cak ya ɗauke ta, ya shige sashinsa da ita. Sosai ta razana don bata san da mutum a wajen ba. Ta kuwa shiga dukansa da iya ƙarfinta tana faɗin ya ajiye ta. Bai ajiye ta ba sai a bedroom ɗinsa. Miƙewa ta yi tana huci ta shiga faɗin, "Me haka yaya Haidar? Me kake tunanin kayi?" Haidar jiki na rawa ya rungume ta. Murya can ƙasa yake faɗin, "Please my Hanifa, don't do this to me. Please don't leave me. I love you. Kin ji Hani na?" Ture sa ta shiga yi da iya ƙarfinta tana faɗin, "Ni ka sake ni, I don't love you. I hate you." Saka bakinsa ya cikin nata ya shiga kissing ɗinta, jikinsa na rawa ya shiga sarrafa dukkan sashen jikinta. Kuka Hanifa ta shiga tun tana nuna masa ƙarfi har ta daina, ta soma magiya tana roƙonsa, amma ina, kamar cewa take yi ya ƙara. Gaba ɗaya Haidar ya canza mata, bai taɓa mata irin haka ba. Shi kuwa sosai hankalinsa ya tafi wata duniya, bai ma san kukan da Hanifa ke yi ba. Har ransa ba haka ya so ya kusance ta ba. Ya fi sosai ya koya mata yadda za ta so shi sosai, amma ba shi da wani zaɓi. Hawaye ne kawai ke fita a idanunta, muryarta ma ya daina fitowa. Sanda ya shige ta sosai ya rungume ta. Jin yadda ta kankame sa ta saka masa wata ƙara sosai yake jin tausayinta. Dan hawaye ya shiga zirya a fuskarsa. Bai sarara mata ba sai da ya mai da ita cikakkiyar mace. Rungume ta yi sosai cikin jikin shi, hawaye na fita a idanuwansa yake faɗin, "I'm sorry Hanifa, I'm truly sorry. Please forgive me my love. Don Allah karki rabu da ni Hanifa, karki bari su Abba su raba mu. You are the love of my life. You are my dream of love. I cannot possibly do without you. Please Hani na, say a word, say you love me." Jin kaman bata motsi yasa ya yi saurin tashi yana kallon ta, gani ya hawaye ne kawai ke bin kuncinta. Ya ga aika-aikan da ya yi, a sittin ya tashi yana faɗin, "Hani na, da zafi ko? Na ji miki ciwo ko? Oh Allah, I'm so sorry." Da gudu ya faɗa bedroom ya buɗe ruwan zafi ya fito yana ɗago ta yake faɗin, "Mu je na saka ki a ruwan zafi." Fusge hannunta ta yi duk da azabar da take sha ta ci gaba da kuka tana faɗin, "Na tsane ka, na tsane ka yaya Haidar." Dafe kansa ya ce, "Please ki yi haƙuri mu je ki shiga ruwa." Bai gama rufe baki ba ta shiga ambaton mami da inna. Babu yadda bai yi ba ya taimaka mata ta ƙi. Dole ya saka kayansa ya fito. Sashen inna ya nufa ko ta dawo, amma bai ganta ba. Hankalinsa duk a tashi, bai san sanda ya nufi sashin mami ba. Mami na zaune tana zuba kaya a wardrobe ta ga mutum ƙiƙam a jikin ƙofa yana muzurai. "Me kake nema kai kuma?" Ta tambaya tana watsa masa mugun kallon. Dama Hanifa ce bata da lafiya mami. Da mugun mamaki mami ke kallonsa kafin ta ce, "Hanifa kuma me ya same ta?" Kasa magana yayi sai shafa gashin kansa yake yi. A mami ta soma faɗin, "Me kai mata Haidar? Ka faɗa min abin da ka mata. Wallahi wannan karan kam ka ci zalunta ba ƙyale ka za mu yi ba." Bai tsaya sauraron bayanin momi ba ya shiga jan hannunta har ƙofar falonsa. Daga haka ya sulale ya wuce guest room. Sosai mami ta razana da ganin yanayin Hanifa, da sauri ta karasa wajenta jiki a sanye, don sarai ta gane me ya faru. Kuka sosai Hanifa ke yi, mami ta shiga lallashinta, ta taimaka mata ta shiga suka nufi bathroom ɗin Haidar. Sai da mami ta saka ta a ruwan zafi har sau uku tana canzawa kafin ta barta, ta ce ta yi wankan tsarki ta fito. Ɗaki momi ta dawo ta shiga tattare wajen, zuciyarta ta rasa me take ji game da wannan al'amari. Gefe guda na zuciyarta wani irin haushin Haidar take ji, wato iyakansu yake so ya nuna musu. Wani ɓangare kuma daɗi take ji, tana ji ina ma yadda yanzu Haidar da Hanifa suka zama cikakkun ma'aurata, ina ma hakan mai ɗorewa ne ta har abada. Sauri sauri ya gama shirinsa a guest room, Allah Allah yake ya fita a gidan kafin su yi arba da mami. Ya san abin ba zai masa daɗi ba, duk da zuciyarsa cike take da son ganin princess ɗinsa. Ina ma shine yanzu haka yake jinyar kayansa, ina ma yana kusa da ita, duk wani motsin da za ta yi ya tarairaye ta. Ya lumshe idanuwansa yana tuno moment ɗin da ya kasance a while ago. Kai, gaskiya ya yi wasa da damarsa, gashi yanzu yana gab da rasa ta a daidai lokacin da ya fi buƙatar ta. Daidai lokacin yake jin ba zai taɓa iya rayuwa babu ita ba. A fili ya furta, "I love you honey, and I will never give up on you." Miƙewa ya suri kaki ɗinsa ya fito. Dawowarta kenan daga Islamiyya suka ci karo da a farfajiyar gidan. Kallo ɗaya Haidar ya mata ya wani ɗauke kai gefe yana wani tamke fuska irin yana fushi da ita. Taɓe baki inna ta yi ta ce, "Ka fi shanu ɗaura fuska kuma saki ne dai ya zama dole a yi, ehe." Ko tanka ta Haidar bai yi ba, ya nufi motarsa ya fice daga gidan. Tana tafe tana ci gaba da sababi, ta hangi Hanifa da Mami suna fitowa daga sashen Haidar. Mami na riƙe da ita tana takawa da ƙyar tana ɗingishi. A sittin inna ta ƙaraso tana faɗi, "Ke lafiya? Me nake gani haka? Me ya same ki?" Ganin yadda Hanifa ke ɗingisawa ga hawaye na bin kuncinta ya sa inna sakin salati tana tafa hannu.
Oh, ni Mero na ga jarabar wajen yaron nan, wato sai da ya lallaɓo, to kuwa ya amshi sadakinsa, don saki ya zama dole. Momi kam gabaki ɗaya ta ma rasa nan yi. Inna ta ƙaraso ta rungume Hanifa ta ce, "Mu je, mu je ciki ne miki jinya, shi kuma zai dawo ya same ni, ina nan ina jiransa." Sannan suka wuce. Mami kam jiki a sanyaye ta nufi sashenta tana neman layin Haidar, amma shiru baya shiga, da alama kashewa yayi. Ta yi kwafa ta zauna bisa sofa tana faɗin, "Za ka dawo ka same ni ne." Yana fita kai tsaye airport ya wuce ya sayi ticket, daga nan ya wuce wani guest inn ya kama ɗaki. Duk ya ma rasa wanne zai yi, gaba ɗaya ji yake yana son ganin Hanifa, yana son sanin wani hali take ciki, kila ma har yanzu kuka take yi, tana masa asarar hawayenta. Ya dafe kansa a hankali ya furta, "Allah, I damn love her, ya Allah, ka bata lafiya." Har dare Haidar bai dawo gida ba, bai kuma kunna wayarsa ba. Abba da Mami ne zaune a falo. Mami na serving ɗinsa dinner. Gabaki ɗaya jikinta a mace yake, bata san ta yadda za ta so mu faɗa masa wannan al'amarin ba. Shi kansa Abba ya gane akwai abin da ke damunta, amma ya fi alakanta haka da matsalar da ke faruwa na maganar sakin Hanifa da Haidar zai yi. Abba na murmushi ya ce, "Ki daina damuwa Mariya, da sannu Allah zai zaɓawa Hanifa mijin da ya fi zama alkhairi a gare ta." Ya ƙara shi magana yana riƙe hannayen Mami cikin nasa. Daidai nan sallama Inna ya doki kunnensu. Nan fa gaban Mami ya faɗi, ta ɗan matsa daga jikin Abba, zuciyarta na ci gaba da bugawa. Gaba ɗaya suka gaida Inna, ta wani amsa a dake kafin ta soma faɗin, "Dama jira nake ka dawo." Abba ya ce, "To lafiya dai ko Inna?" Galala Inna ke kallon sa kafin ta ce, "Ina fa lafiya?" Ta dubi Mami ta ce, "Au, wato ke baki faɗa masa abin da ke faruwa ba ko?" Da mamaki Abba ya juya yana duban Mami da ta kasa taɓuka komai. Muryar Inna ne ya dawo da shi inda take cewa, Abin da zaki yi ba shi zai hana ya rubuta wa jika ta sakinta ba." Nan Inna ta ringa sababi har dai Abba ya fahimci abin da ya faru. Sai da Inna ta musu tatas kafin ta fice. Abba ya juyo yana kallon Mami kafin ya ce, "Ina Aliyu?" Mami ta girgiza kai ta ce, "Wallahi tun da ya sa kafa ya fice a gidan nan bai kuma dawowa ba." Abba ya gyaɗa kai ya ce, "Iyakanmu yake son nuna mana." Ya ciro wayarsa ya shiga neman layin Haidar. Shiru, bata shiga ba. Abba ya kwafa ya miƙe ya nufi samansa. Don gaba ɗaya jiya ya rasa appetite, ba zai iya cin abinci ba. Jiki a sanyaye Mami ta miƙe ta bi bayansa. Can dare ya shigo gidan bayan ya yi fakin motarsa a waje. Don kar su Abba su ji dawowarsa, kai tsaye sashen Inna ya nufa. Ya yi sa'a kuwa ita kaɗai ce kwance a falo, da alama ba bacci take ba. Tana ganinsa ta miƙe a zabure, ya yi saurin ƙarasowa ya rungume ta. Kasa ce masa komai tai, sannan ta kasa ture sa daga riƙon da ya yi mata. Sai Malam Mola ta yi a cikin ƙirjin shi. "I miss you, honey, so very much. Yaya jikinki? Ya daina miki ciwo? Kina son wani abu ne?" Bata amsa ba, sai sauka hawayenta da ya ji a kafaɗunsa. Da sauri ya ɗago yana kallon ta, ya saka harshen shi ya shiga lashe hawayen yana faɗin, "Please don't, honey, ki daina min asarar waɗannan hawayen. I'm sure yau wuni kika kina zubar min da hawayenki masu tsada." Ya buɗe ledar kaji da Farm Fresh pizza da ya shigo da shi, ya shiga faɗin, "Oya, buɗe bakinki ki ci abinci, na san baki ci komai ba." Hararsa ta ture hannunsa tana faɗin, "Ni ba zan ci ba, na ƙoshi." Babu yadda bai yi ba ta saka wani abu a cikinta, amma ta ƙi. Ganin za ta saka masa kuka yasa ya jawo ta ƙirjin shi yana shafa gashinta yake faɗin, "Honey na, please ki bi ni mu tafi Lagos gobe tare." Sai sannan ta ture sa daga jikinta tana masa mugun kallo. Ta yi saurin sunkuyar da idonta, ko me ta tuna oho. Kamo yatsunta Haidar ya ce, "I promise I will be the best husband ever. Honey, jinyar ki nake son na je na yi. Kin ga anan su Inna ba za su bani na yi jinyar ki ba, my love." Hararsa kawai ta yi, ta yunƙura za ta miƙe, ta ɗan saka ƙara, alamun har yanzu tana jin ciwon wajen. Aiko a rikice Haidar ya riƙo ta, ya ɗora ta bisa cinyarsa, haɗe da kwantar da kanta cikin ƙirjinsa ya ce, "Ki daina garajen tashi please, my love. Kin ga ke patient ne." Sai sannan ta yi magana kamar ba za ta yi ba, cikin shagwaɓa ta ce, "Ni ka sauke ni daga cinyarka." A hankali ya zaunar da ita bisa sofa ya ce, "Me kuma kike so, princess?" Taɓe baki ta yi bata ce komai ba, ya kuma riƙo yatsunta ya ce, "Kin yafe min, Angel?" Cikin kashe murya ya yi magana, "Oh please love, faɗa min me kike so na yi miki, ki yafe min. Ko menene ki faɗa min, zan yi shi right away." Sai sannan ta ɗago tana dubansa kafin ta ce, "Are you sure za ka yi ko me?" Cikin jin daɗi ta amsa masa ya ce, "Yes darling, everything, ko menene." Taɓe baki ta kuma yi, ta ce, "Idan ka sake ni shikenan, na yafe maka komai." Ai a zabura Haidar ya ɗago yana dubanta, take ya soma girgiza kai yana faɗin, "No Angel, Banda wannan, ba zan taɓa yin wannan ba, kin sani. Rasa ki daidai ne da rasa rayuwata. Please Hanifa, do you want me to beg on my knees? Bata ankara ba, sai ganin the whole Captain Aliyu Abubakar ta yi akan gwiwoyinsa yana roƙonta ta yafe masa, su tafi su yi rayuwar aurensu. Kau da kai gefe ta yi kafin ta ce, "Please leave, Yaya Haidar, ka fita kafin na kira maka inna." Sosai Haidar ya maraice fuska yana faɗin, "Hani, ki ji tausayi na mana, I'm your husband fa." Cikin hasala ta ce, "Soon zaka zama ex ex husband." Furzar da iska ya yi kafin ya miƙe ya ɗauko ledar da ya shigo da shi ya ajiye gabanta ya ce, "I love you, Hanifa, ni zan tafi gobe, insha Allah. Promise me you will be fine and please take care of yourself for me. Ba wai saboda aiki na zan tafi ba, no, kin fi aiki na muhimmanci. Zan tafi ne to let things calm down. Kowa na fushi da ni, so na sani duk kuna buƙatar space." Tsaki ta ɗanyi ta ce, "Yaya Haidar, dan Allah ka bani takardata before you leave. School zan koma, karatu nake son komawa." "Hanifa, I won't prevent you, nan za ki koma school. In fact, ni zan saka ki a kowane school kike son yin karatu a faɗin duniyan nan, amma ki cire maganar saki a tsakaninmu. That will never happen." Ya rankwafo da kansa saitin wuyanta ya furta, "Mrs. Aliyu, ina son ki." Kissing ɗinta ya soma, sai da ya jima yana abu ɗaya duk da turjewar da take yi kafin ya miƙe ya ce, "Akwai wayanki a cikin ledan nan, please ki kunna ta, za mu ringa communicating, kin ji love? I love you, Allah ya sada mu da alkhairi." Ya manna mata peck a goshi sannan ya fice.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.